Haka ne. To sai ki rufe hannun. Rufe gam. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yawwa, ana fesawa. To rufe. Buɗe, rufe. To assalamu alaikum. Wannan sirri da kuke gani, wani sirri ne na kiranyen saurayi ko kuma kiranyen budurwa. In sha Allahu kun yi alƙawarin aure da yarinya ko kin yi alƙawarin aure tare da wani, kina so a yi masa kiranye. Sannan kina iya zuwa ayi aikin, sannan kuma muna iya yi miki aiki kina daga inda kike. Duka ɗaya ne in sha Allahu. Duka ɗaya ne. Eh, ina muku fatan alkhairi daga naku Sharu Umar Mahadi har kullum in sha Allahu. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, wannan sirri da kuke gani, sirri ne wanda ake ce masa ba a wasa da, ba a wasa. Sirri ne da muke kira ba a wasa. Ma'ana idan kana nema ba a wasa. Domin wannan sirrin muddin ka yi kamar ka auri mutum ne an gama da izinin Allah. Eh, sai dai mutuwa ta raba ku da izinin Allah. Amma babu wani abu ko wata halitta da izinin Allah da za ta zo ta shiga tsakaninku kai da wani ko ke da wance ko ke da wani. Izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri muna yin shi duk inda mutum yake muna gabatar masa da wannan aiki. Sannan kuma mutum yana iya zuwa har inda muke mu gabatar masa da wannan aiki. Daga naku Sharu Umar Mahadi, in dai matsala ce ta soyayya, to in dai aka yi wannan aikin matsalar ta kau da izinin Allah. Wannan turaren kawai za mu siya sai muyi maka rubutu ga hannunka, sai a tanaji kuma abin sadaka wanda za a yi sadaka bayan an kammala aikin. Eh, ana kammala aikin aka yi wannan sadaka ko minti 5 ba za a yi ba, aikin zai fara aiki. Wannan yankan wuƙa ne, take yanke aikin yake fara aiki. Eh, mutum ya ma kira sama da 15 ko 20 ko 30, ya ji duk duniya ya firgice cewa sai kai kaɗai yake so. Kina daga inda kake, kana daga inda kake, za mu iya gabatar muku da aikin kuma mutum yana iya zuwa muyi masa. Bambancin shi ne za mu iya zana shi a takarda, a farar takarda mu gabatar da aikin in sha Allahu. Hoton tafin hannunka kawai za ka tura mana da shi ta WhatsApp. In ma ba ka WhatsApp, in ka gaya mana cikakken sunanka za mu yi bincike a kan taurarinka. In sha Allahu sai mu zana hannu, mu saka sunayenka a ciki, mu fitar maka da aikin muyi maka aikin. Eh, mutum ko ya zo ko ya tura mana da saƙon yana son aiki muyi masa, duka ɗaya ne. Kada a manta da sharing da liking da kuma subscribe. Bisalam.